الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 12 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 11 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na biyu daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhisu da wa wasf dawa, na المعالي الشيخ الأستاذ الدكتور عبد الرحمن بن عبد العزيز السديسي، رئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Mawallafin wannan littafi farfesan musuluncin nan ne, Abdulrahman ɗan Abdullahi As-Sudaisi, shugaba kuma jagora na gudanar da masallatan nan guda biyu masu alfarma, masallacin Ka'aba da kuma masallacin Annabi na Madina. Kuma shi liman ne mai huɗuba a masallacin Ka'aba. Ƙasan Saudiya, saboda akwai shugabanci adila, shi yasa komi ake aje shi a mahallin shi. Da wani jahili aka ɗauko aka sa aka ce jagoranci haramai ne, da yanzu za ka je ka tadda ana ta rikici a wurin. Amma sai aka ɗauko imamun wa khatibun almasjid haram, shi ya san wurin, ya san harkan wurin. Mun gano wannan da kyau. Amma da za a ɗauko wani mashirmanci a sako, da har yanzu in ka je sai ka tar da ana kokawa a cikin harami. Me yasa? Saboda Allah ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addil amanat ila ahliha, ba ku yi ba. Allah ya kyauta. Yasa wannan abun ku lura da shi, ya zame maku ci gaba na bayanan da muka yi na wancan littafin. Shugabanci adala shi ya haifar da wannan. Wannan littafi, kamar yadda muka ji, littafi ne wanda sauwaƙewan Allah ne da ya ba da dama har aka gano magani da cutan irhab. Al-irhab shine ta'addanci, terrorism. To wani ne terrorist? Shine za mu zo makaranta a nan kuma mu ji hanyar da ake maganinsu. Shine ma a taƙaice ya ce tashkhisu da. A cikin wannan littafi za a shiga ɗakin binciken kimiyya a ƙwaƙulu, a binciko, a nazarto asalin cutan ta'addanci ya take, me ya samar da ita, wa wasfi dawa, sai kuma a siffanta maka maganin, ga yanda maganin yake, ga yanda ake shan shi, ga kwanakin da za yi ana sha, ga hanyoyin da za a bi, sannan in yana da wani reaction ne, ga yanda abin yake. Kun gano wannan? Ɗaya bayan ɗaya sai an ban gaya maka, don za siffanta maka maganin.
In za ka yi amfani da maganin amfani da makami ne, sai an gaya maka side effect ɗin wannan. In za a amfani da magani ne irin na wa'azi da karantarwa da wayar da kai da kuma shirya tarurrukan ƙara ma juna sani, wannan sai an gaya maka wanda za su yi da yanda ake yi da sanda ake yi, amfanin shi da kuma kishiyar amfanin shi. Shine wa wasfid dawa. Dirasatun ilmiyatun. Mala ya ce abin da ke cikin nan darasi ne na ilimi mai zurfi da aka bincike cikin manya-manyan littattafan addini, kuma aka jarraba waɗannan abubuwa ƙarara aka ga aikinsu. Ta'asiliya kuma darasa ne na ilimi wanda yake da tsatso mai kyau, ba wai ɗoki ɗora ba ne kawai an ga an yi aka ɗauka, a'a, mujarrabi ne kasadin. Tubayyinu mawqifal haq fi hazil qadiyya. A ciki za a bayyana maka mawqifal haq, tsantsan gaskiya akan wannan qadiyya, wato jalli asbabuha, sannan kuma a bayyana maka me ke sababar da irhab. Wai wannan ta'addancin na Boko Haram, wai tsakani da Allah mecece ita? Shine za ga maka gaskiyan qadiyya din. Sannan kuma a bayyana maka asbabuha, wasu sababba ne suka faffaru kuma suke kan faruwa kuma har ya haifar da wannan abun. In baka san wannan ba ko ba ka iya tunkaran waɗannan matasan ka hana su. Sannan wa hataruha, sannan za a gaya maka haɗarorin da ke cikin wannan irhab ɗin ga masu yi da inda ake yi da waɗanda ake ma. Wa takshibu ilajuha, sannan a cikin wannan littafi za a bayyana maka tsantsan yadda za a bi a yi maganin wannan irhab ba tare da illa ba. Wa atharuha, da kuma gurabe na irin wannan irhab ɗin, sannan da tasirin ilaj inda aka yi amfani da maganin wannan irhab ɗin kuma aka yi nasara a fagage da dama a nan duniyan nan. Mala ya ce wata fannidu shubuhiha, da kuma ƙoƙarin bishi da rushe irin shubuhohin da waɗanda suke goyon baya da aikata irhab suke ƙoƙarin watsuwa cikin mutane. Wa awariha, sannan duk wani abin da irhab yake ɓuya a bayan shi, to za a yi ƙoƙari a nuna ma in ka ji kaza ko ka ga kaza, to akwai ta'addanci ko shirye-shiryen yin ta'addanci a bayan wannan abun. Sannan wa tabrizu al'asar da'im, a cikin littafin nan za a bayyana maka gurbi wanda ya samar da zaman lafiya na dindindin da aka yi amfani da abin da ke cikin wannan littafi wajen kau da irin wannan ta'addanci lil mamlakatil arabiyyati saudiya, wanda gwamnatin ƙasar Saudiya ta bi waɗannan matakai sau da ƙafa fil qada'i alaiha, wajen murƙushe wannan ta'addancin da ya yunƙuro a cikinsu. Su sun yi amfani da wannan don kafin Boko Haram a Najeriya, a Saudiya aka fara. Wasu hanyoyi ne suka bi wajen murƙushe wannan irhab ɗin? Wasu matakai suka ɗauka wajen ganin bayan wannan irhab ɗin? Duk malam ya bayyana dalla-dalla a nan. To don menene gwamnatocinmu ba za su fahimci wannan abin su yi aiki da shi ba? Don menene ba za a ƙoƙarin lungu da saƙo na ko'ina a ƙasan nan a ƙoƙarin karantar da al'umma wannan ba, a ɗora su a kan abin da in sun bi zai maganin wannan irhab ɗin?
Wanda ya saurara kuma ya bibiyi karatattukan da muka yi a baya zai fahimci cewa lallai ana amfani da kayan aikin da ake murƙushe 'yan ta'adda, amma fa 'yan ta'addan da suka riga suka ɗaga makami ne. Tambaya a nan, waɗanda ba su ɗaga makami ba fa, wanda suke cikin jama'a, wanda yanzu guban ta'addancin da yake bi yake shigansu, su kuma ya aka yi da su? To kaga har yanzu akwai gyara baya kenan, wanda sai an ɗau wannan. Sannan su 'yan ta'addan nan fa iri-iri ne. Akwai khawarij waɗanda su in ka tambaye su kun yi kaza, su ce maka eh. Ba khawarijan da yake khawarijanci a cikin ahalus sunna kenan, ba zai ƙarya ba. Amma ba khawarijan da ke khawarijanci a cikin Shi'a, to shi kuma yana da taƙiyya. Ya kawo kusan wannan, kuma duka a Najeriya akwai su. Zai ƙaryata duka. In duk abin da ko rawan banjo ka ce je sha nanayen shi, duk zai, amma da nufin me? Da nufin ya samu daman da zai ci gaba da ta'addancin shi. Bari gaya maka, ba khawarije na gaske da yake khawarijanci da sunan sunna ko, wallahi duk bala'i ba zai aske gemu ba. Yana askewa a aƙidin shi ya zama kafiri. Ba zai aske ba, ba zai sa T-shirt ba, ba zai duk wannan abin da kake ganin yau wasu daga cikin Boko Haram suke yi ba. Akwai shi'anci a cikinsu ne, shi za su ke wannan taƙiyar. Ba za su yi ba. In kuma da za a gan shi a ce ka ɗauko bom, zai ce eh. Yana ina? Zai ce yana cikin jakana. Wanda yake cikin hawarijinci da sunan sunna kenan. Amma wanda kuma akwai shi'anci zai iya rantsewa da Alkur'ani ya ce babu, so da taƙiyya. Akwai hawarijanci ta ɓangaren sufanci, akwai hawarijanci ta hanyar mu'tazilanci, akwai hawarijanci ta hanyar ash'ariyanci, kullabiyanci, maturidiyanci. Duk wannan jami'an tsaro sun san su ne. Ina cikin wannan littattafan aka zo aka bayyana kuma aka fayyace. Me yasa aka bayyana aka fayyace? Saboda al'umma su gudu tare, tsira tare. Ya zama wajibi ga hukumominmu ya zama sun san wannan kuma sun yi aiki da shi. Ma ya asaf, laqad asma'ata man nadaita hayyan, walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha la dha'at, walakin anta tanfakhu fi ramadi. Yace kai co, ina da ma a ci, ina da ma a ci wanda kake kiran zai ji, amma bebe kake kira. Da ma a ce wuta kake horawa, da ta kama ka amfana, amma kakkamanta toka kake busawa. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan ya kamata a ce an tattaro matasan da za su yi aikin nan, don wannan harka ne na matasa. Harkan ta'addanci matasa ke yi, duk da cewa akwai tsoffi da ke bayan harkan. Amma idan wani tsoho yanzu ya zo ya tasa su zai jawabi, za su ce tsoro ne, duk abin da ya faɗi ba za su ji ba. Amma idan matashi ne ɗan uwansu, za su iya fahimtar me yake faɗi. Shi yasa kowane abu to akwai abin da ake ɗaukan shi a yi maganin shi da shi. To da sai a tattaro matasan nan da ke karantarwa na ko'ina kamar yadda aka tara ku, sai a karantar da ku waɗannan bayanan duka, sai a rarraba muku littattafan gaba ɗayansu. Shikenan sai a ce ku je ku zauna karantar da mutanen yankinku. Nan da wasu 'yan shekaru kaɗan za ga output na abin da aka yi yanzu, ta'addancin da zai yunƙure ya maye gurbin waɗanda ake yaƙa a ƙasashe, a yankunan dazuzzuka da unguwanni. To za a waye gari kuma yanzu ba su samun sabbi masu shiga. Kaga can aikin da jami'an tsaro suke yayi aiki, aikin da kuma a nan ƙasa ya kamata malamai su yi sun yi kuma yayi aiki. Shikenan an yi maganin abin, hankali kwanci. To amma falle ɗaya kawai aka ɗauka ake yi. To kuma fallen nan ba zai ƙare ba, da kullum ana samun sababbi masu shiga.
Kamar ɗaukan aikin soja ne da ɗan sanda. Ai akwai wanda suke mutuwa, akwai masu rashin lafiya, akwai wanda ake kora, akwai masu laifi da ake ɗaurewa. Inda waɗanda aka ɗauka tun farko ne kaɗai suke nan, wata rana za a waye gari ma'aikatan 'yan sanda ba kowa. To amma da yake ana ɗiban sabbi, ana ɗiban sabbi, sai ka ɗauka kaman ba a taɓa kowa haka. To haka khawarijanci da ta'addanci da Boko Haram yake. Akwai sabbi da ke garuruwa da ke shiga kullum. Me yasa suke shiga? Ba irin wannan ta'alimat ɗin. Kuma daga cikin hanyoyin da ƙasashen da suke maganin wannan khawarijanci suke nasarar magance shi, akwai ɗaukan wannan matakin. Al'umma na kun fahimci wannan? Allah ya taimake mu. Malai ce al-muqaddima, ga shimfiɗa da sharan fage na wannan littafi. Alhamdulillahi al-karim al-wahhab al-mutafaddil ala man yasha bimtisali sunnati wal kitab. Malam su dai sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah, ma'abocin karamci da baiwa, wanda yake zubo falalolin shi akan wanda ya so, amma ta hanyar kwaikwayo da koyi na karantarwar Alkur'ani da sunna. Duk mutumin da ya zama yana son karamci da falala na Allah madaukin sarki ta baibaye shi, ya samu ɗaukaka, ya samu gamsuwa a cikin rayuwar shi da addinin shi, to ya riƙa aiki yana kwaikwayon biyayya ga Alkur'ani da sunna kai tsaye. Ahmaduhu subhana, ina gode ma Allah wanda tsarki da buwaya sun tabbata gare shi, alama aula minan na'amin righab, wanda ya bijiro kuma ya kwararo mana ni'imomi arrighabu, wanda ake matukan kwaɗayinsu, daga arragabu, ni'iman da muke kwaɗayi na zaman lafiya, ni'iman da muke kwaɗayi na samun abinci da abin siye, ni'iman da muke kwaɗayi na samun iyalai masu tarbiyya, kai ta ƙiyasin ni'imomi gasu nan. Domin gode ma Allah wanda ya mana baiwan tarin ni'imomi waɗanda suke abin kwaɗayi. Wa na'uzu bihi min asbabi sukhati wa masaliki tibab, kuma muna gode ma, muna roƙon Allah ya ƙara tsare mu daga sababban da za su sabbabo mana fushin shi ta hanyar bin hanyoyin taɓewa. Attibab shine Allah ya amfani da shi, shi tabbati ya da. Kun gano wannan da kyau ko? Hanyoyin da za su sa mu taɓe har mu faɗa ma fushin Allah, to Allah madaukin sarki muna roƙonka ka tsare mu daga wannan hanyar. Wa usalli, ina yin salati, wa usallim, kuma ina neman tsira ta tabbata ala nabiyyina Muhammad, ga Annabinmu Muhammad, khairu man da'a ila rabbihi, shine mafificin duk wanda ya kira zuwa ga abi tafarkin ubangijin shi, bin rahama, ya kira waɗanda zai kira ta hanyar tausasa masu, ba ta hanyar kyaransu da zaginsu da ɓatanci da cin mutunci gare su ba. Wal mau'izatil hasana, kuma ya amfani da wa'azi mai kyau wajen kiran jama'a. Wa faslul khitab, kuma ya zo da magana filla filla, dalla dalla, zance babu jibki, yadda kowa ya ji zai iya ganewa ya fahimta. Ya zo da bayani dalla dalla. Wa ala alihi al-athhar, tsira da amincin Allah su tabbata ga iyalan gidan shi tsarkaka, wa sahabihil kiram, da kuma sahabban shi ababanan girmamawa. Khairul ashab, sabon manzon Allah su ne mafiya alkhairi cikin sahabban dukkanin annabawa da manzanni. Wa man tabi'ahum bi ihsanin, haka wannan tsira da aminci ya tabbata ga waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa, ma hamarikam, duk da irin abubuwan da ke zuwa ya baibaye jama'a na tarkacen halitta. Tarkacen halitta shine a samu fasikai, azzalumai, dolaye, wawaye cin al'umma, 'yan son zuciya. To duk da cewa irin waɗannan za su kewaye ka, Sai baibaɗe ka, su zama su ne masu rinjaye da faɗa aji. To ya zama ka tsaya bi ihsanin kake bin magabata, baka canza ba, to kai ma tsira da aminci ya tabbata a gare ka. Shine irin halin da muke ciki a yau. Za ka iya barin wannan tafarki mai kyau ka bi tafarkin shiririta, to amma tsoron abin da zai biyo baya ya sa ka tsaya ma tafarki mai kyau. Wawa daƙa sahab, da kuma irin abubuwan da yake bulbulowa ya sauko ba a yi tsammanin shi ba, amma ka tsaya ma addini. Yanzu fitinan Boko Haram, fitinan Shi'a, fitinan kaza, a cikin wannan harkan akwai shegantaku iri-iri kwakwanci wanda duk wanda ya shiga yana samun ragadul aishi a cikin harkar rayuwa da daɗa yadda yake so na son zuciya. To amma duk da wannan ka zubar da wannan ka kama addinin Allah, to kai ma tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mala ya ce, ya ku masu imani, cewan Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani, ittaqullaha, ku baji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, irin yanda ya kamata a ji tsoron Allah. Wala tamutunna, kar ku sake ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna musulmi. Wannan ita ce aya ta 102 cikin Suratu Ala Imran. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku masu imani, ya ku jama'an duniya, ku fa ji tsoron Allah wanda shine ya halitta ku da gare ƙwaya ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ta hanyar wannan rai ƙwaya ɗaya ya halicci matar ran, ita ce Hawwa'u. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, ta kuma hanyar su ne Allah madaukin sarki ya haɗa halitta maza da mata. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda ake muku magiya da sunan shi, zumunta kuma ku yi taka tsantsan kar ku yanke ta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, domin Allah Ubangijinku yana nan ya kasa ya tsare, ya sa ido akan dukkanin abubuwan da kuke yi. Aya ta farko cikin Suratun Nisa'i. Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku baji tsoron Allah, in kun tashi za ku faɗa, to ku faɗi magana wacce take ta daidai ce. Kar ku yi ƙarya, kar ku yi yaudara, kar ku ci amana, kar ku saba alkawari, kar ku yi magana mai harshen damu, ku faɗi abin da yake shine daidai. Yuslih lakum a'malakum, in kun yi haka Allah maɗaukin sarki zai gyara ayyukanku na da, ayyukanku na yanzu da ayyukanku na nan gaba. Wa yaghfir lakum dhunubakum, dukkanin zunubanku da kuka aikata Allah maɗaukin sarki zai gafarta muku su. Wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda ya ma Allah da manzon shi biyayya, faqad faza fawzan azima, hakika wannan ya rabautu da rabo wanda yake babba, rabo wanda yake mai girma, ya kai matsayin da babu matsayi kamar shi. Wannan ita ce aya ta 70 da ta 71 cikin Suratul Ahzab. Amma ba'adu, Malam Sudais ya ce, to bayan haka, fa inna min ajalli na'amillahi alaina wa atammiha, yana daga cikin mafi ɗaukakan tarin ni'imomi da Allah madaukin sarki ya mana, kuma ni'ima mafi cika, wa a'azamuha, kuma ni'ima mafi girma, wa ammuha, kuma ni'ima mafi gamewa, ni'imata hazar dinil azim, shine ni'iman da Allah ya mana na wannan addini mai girma, Allah zartadahu lana wa akmalahu, addinin da Allah madaukin sarki ya yarda mana da mu riƙe shi, sannan kuma ya sa addinin ya zama cikakke ne cif, babu gibi. Waje alahu muhaiminan alal adiyani kullihi, kuma ya sanya wannan addini namu na Musulunci shine mai hukunci a matsayin oga na dukkanin addinan da suka gabata kaf. Addinin su shafaffe ne, Addinin mu tsayayye ne, wanzajje ne. Allah ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau na cika muku addininku, "wa atmamtu alaikum ni'mati", ni'imata kuma na cika ta gare ku, "wa raditu lakum al-islam dina", kuma na yarje muku addinin Musulunci ya zama shine kadai addinin da za ku riƙe ku bi. In ba addinin Musulunci ka bi ba, ba wani addini da za ka bi ka samu yardan Allah madaukin sarki a ranar lahira. Wannan ita ce aya ta 3 cikin Suratul Ma'ida. Malam ya ce, walil wallahi ma a'azamuhu min dinin. Ce kai jama'a, ku kalli irin wannan girma da irin wannan daraja. Shin akwai wani addini mai girman daraja irin addinin Musulunci? Babu shi. Wa ma ahkamuha min milla, kuma babu wani tsarin rayuwa na addini mai kyau mai tafiya a bisa turba nagartacciya irin na addinin Musulunci. In ka ɗauko Nasaranci, sai ga akwai tawaya da na ƙasa. In ka ɗauko Yahudanci, sai ga akwai tawaya da na ƙasa. Amma addinin Musulunci addini ne akmal wa ahkam. Wa ma arhamuha, babu addinin da ya kai addinin Musulunci tausayi min shari'atin. In ka kalli shari'o'in waɗanda suka gabata, mutum zai zo, zai taho a zamanin al'ummomin da suka gabata, da fitsari zai taɓa jikinka, sai dai a yanke wurin, babu rahama. Da wani zai laifi, to hukuncin shine ku shiga duhu kai da shi, ku ta saran juna, ɗaya kashe ɗaya. Akwai rahama nan? Addinin Musulunci ba haka ba ne. Da za a je jihadi an yi aikin Allah, sai ya zama ganiman da aka samu to ƙona ta za a yi, madadin me a raba ma mutane. Babu rahama a ciki. Wa ma aqwamuhu min siratin, kuma babu hanya da ake bi, tsayayyen hanya a bar bi mai tsari irin nawa, irin na Musulunci. Kuma azkahu min fadlin, babu wani addini da ke ɗauke da falala da jin ƙai, mafi tsarkin falala da jin ƙai irin na Musulunci. Duk abin da aka ce za a yi ma, to garan gangariya ne za a yi ma. Allah ya ce, "Qul bi fadlillah", ka gaya musu sakamakon wannan falala na Allah da jin kai da ya muku, wa rahmatihi, fa bi zalika falyafrahu. Saboda wannan falala na Allah da ya muku ga zama musulmi masu bin milla al-muhammadiyya, to ku farin ciki da wannan kyauta da baiwa na Allah. Huwa khairun, bin wannan tarba shine kaɗai alkhairi, mimma yajma'un, sakamakon bin wani abu kome na duniya da za ku tara. Bin Musulunci ya fi kuɗi, ya fi mulki, ya fi sarauta, ya fi 'ya'ya, ya fi ko mimma yajma'una tarawa. Kun gano wannan da kyau ko? Ku gode ma Allah akan wannan baiwan Islam da ya maku, shine mafifici. Aya ta 58 cikin Suratu Yunus. Allah madaukin sarki ya samu abin da makaranta albarka. Wannan ɓangare na shimfiɗa da sharan fage kenan. Za mu zo za mu bi dalla dalla, daki daki, ku ji hanyoyin da ake bi ake rushe irhab. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.